San a gidan manzon Allah akwai wani ɗan ƙaramin dabba, idan manzon Allah ya fita sai ya tashi ya yi ta tsalle-tsalle, ya shiga can ya yi ɓuruntu, ya ɓarar da wannan, ya ɓarar da wannan, yana nishaɗi kamar yadda 'yan dukushi suke yi, 'yan dukushin dabbobi suke yin tsalle-tsalle. Amma manzon Allah yana dawowa sai ya kwanta kaman ya mutu, baya motsi, sabila da bayi son ya yi wani motsi ya ɓarar da wani abu ya cutar da manzon Allah. To yanzu kai wannan ɗan dabban bai fi mutane da yawa hankali ba? Ya fi su hankali. Akwai wani raƙumi, iyayen gidansa suna cutar da shi, su ɗaura masa kaya mai nauyi. Wata rana raƙumin sai ya ji iyayen gidansa suna taɗi suna ce, ai wannan raƙumin ya gaji fa, yanzu ba zai wani iya yin aiki yadda ya kamata ba, a yi tantan ɗinsa a yanka. Da ya ji sai ya gudo gurin manzan Allah. Wai ku gane cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kowa yana cikin rahamansa, kowa yana cikin da'irarsa. Sai ya gudo gurin manzan Allah, ya zo ya gurfana a gaban manzan Allah, sai aka ga idansa na zubar da hawaye. Dr. Mustapha Murad ya kawo cikin Mu'jizatul Rasul. Sai manzan Allah ya yi magana da raƙumin ya ce, ya Rasulullahi, na hidimta ma iyayen gidana, na sadaukar da rayuwa na cikin musu hidima, gashi har ƙarfi na ya raunata, ba zan iya aiki ba, amma na ji suna tsegumin da su yi tantan ɗina ya Rasulallah. Annabi sai ya ce, to ina iyayen gidanka suke? Sai a je a kirawa ne. Aka je aka kira su suka zo. Annabi ya ce, kada ku yanka shi. Ba a yanka shi ba kuwa haka ya ƙara rayuwarsa har ya mutu. Annabi ya fanshe shi. Me da mu ɗauka a nan? Magana ya yi da manzan Allah, magana ya yi da manzan Allah. Akwai balaraban da kuma yana da raƙumi, sai yana dukan raƙumin in ya ɗaura masa kaya, yana dukan raƙumin. Rannan ya fusata raƙumin. Kun san raƙumi an ce in an fusata shi in yayi fushi to yana rama mugunta. Suka fusata shi, raƙumi fa ya tada gardama, ya tada gardama. Duk lokacin da aka zo da aikansa sai ya kama ihu, dai kama kan wanda ya zo gurinsa ya fasa. Aka rasa yadda za a yi. Matansa ta ce, ka je ka faɗa wa manzan Allah. Kun san su sahabbai komai nasu kawai faɗa wa manzan Allah suke yi. Ka je ka faɗa wa manzan Allah. Ya zo ya faɗa wa manzan Allah. Annabi ya ce mu je. Aka je. Annabi na shiga kawai sai raƙumin, annabi na kama akalansa. Shi mai gidan yana ta ce, kai a hankali fa ya Rasulallahi. Bai san waye manzan Allah ba. Annabi yana kama akalansa kawai sai ya kwanta. Annabi ya ce, ya da ku yi masa haka? Ya ce mun dukansa kuke, cutar da shi kuke, kuna ɗaura masa kaya mai nauyi. To haka manzan Allah yake, rahmansa ya shafi hatta duka dabbobi da annabatatu da aljamadatu. Jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan. Gaba ɗaya komai na wannan halittan babu abin da bai san manzan Allah ba. Sai dai kangararren mutum da kangararren aljani su ne suke musun manzan Allah, amma komai ya san annabi kuma ya tabbatar da wane ne manzan Allah. To Allah ya ƙara mana san manzan Allah. حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان بن منصور عن سالم بن أبي الجعد عن أبي سلمة عن أم سلمة قالت: ما رأيت النبي يصوم شهرين متتابعين إلا شعبان ورمضان. محمد بن بشار يا بام لاباري، عبد الرحمن بن مهدي يا بام لاباري دقى سفيان بن منصور، دقى سالم ابن أبي الجعد، دقى أبو سلمة، دقى أم سلمة تاتي: ما رأيت النبي صلى الله عليه. In an ambaci manzan Allah ba na jin kuna gunji. Ma ra'aitun nabiyya
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wa sallama yasumu shahrayn mutatabi'aini illa sha'ban wa Ramadan.